Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
And you're wearing Hey!
Forget your ID.
How do you get the uniform? How do you get the uniform?
Stand up, stand up, stand up.
Eh? You said what? You said what?
Yeah, just walk. Sit down, sit down, sit down.
Okay.
You say you're what?
I'm a content creator.
You're a content creator.
You are a useless man.
Officer, abeg. Okay, come, come, come here.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa sabon shirin tsokacin mako. Wato maudu'in mu na yau maudu'i ne akan cin zarafin ɗan adam da wasu daga cikin sojoji suke yi, musamman idan suka kama mutum ya saka kayan soja, musamman kama shi akan titi ya saka kayan soja. Wannan maudu'i ya samo asali ne, mu kan ni kaina tun ina yaro na san na taɓa gani a lokacin ina yaro a Jos, akwai sanda wani ɗan agaji ya taɓa sa belt, wato abin ɗaure misali ƙugu na sojoji. To wallahi haka sojojin nan suka tare ɗan agajin nan, suka wulaƙanta shi a wajen masallacin Juma'a, suka wulaƙanta. Kuma mun sha ganin bidiyoyi irin waɗannan ɗin da zaka ga mutum ya sa kayan soja, sojoji sun kama shi sun masa dukan kawo wuƙa, ko wataƙila ma sun ɓalla shi ko sun nakasa shi. To shin za mu duba na farko, abin da za mu duba shine lokaci na farko shine mai doka ta ce. Daga baya kuma za mu tattauna akan me hukuncin kuma bayan mutum ya saɓa wa wannan ƙa'ida, me ya kamata a ce sojojin sun yi su kama mutum ya sa kayan su. Abu na farko a doka shine, ba ta kotun batun da kuma masana shari'a ba ne, amma section ina ga 110 ne na ko constitution ne ko whatever dai. Dokar cewa ta yi ba a yadda mutum ya sa kayan soja ba sai dai idan yana serving military, wato shi serving ne, ina ga ko ritaya kai kenan, abin da dokar take cewa ba a yadda ka saka ba. So duk sanda wanda ya ga ya saka kayan soja, kamata a ce yana serving military officer ne. Abu na biyu shine ba yadda mutum ya saka wannan abin nan ba idan an yadda mutum ya saka idan ma'aikacin gwamnati ne. Musamman za ga misali ministan tsaro, misali yanzu za ga ai ba soja ba ne, misali tsohon gwamnan Jigawa Badaru, da kuma shi kansa minista, ƙaramin minista din na tsaro din Matawalle, kaga duk ai ba sojoji ba ne. To an yadda su su saka saboda su ma'aikatan gwamnati ne su, wannan kaga exceptions kenan. An yadda kuma mutum ya saka idan wasan kwaikwayo zai yi, wasan barkwanci ko irin masu comedy ɗin nan, an yadda mutum ya saka idan wasa zai yi misali, an yadda wannan. To idan mutum ya saba wannan ka'ida fa, a ce shi ba active soja ba ne, ba soja ba ne, kuma shi ba makarrabin gwamnati ba ne, kuma shi ba wasan kwaikwayo yake ba, kuma ba shi da izinin shugaban ƙasa ko gwamna da ya ce ya saka, to hukuncin shine aka kai shi kotu za a ɗaure shi tsawon wata guda a prison ko kuma ya ba da tara. Inda tsohuwar doka ce da aka yi ta wajen 1960 da wani abu, cewa aka yi ma ya ba da ta ita tarar ₦10 ce. To kaga abin da doka ta ce kenan. To amma kuma me yasa zaka ga sojoji idan suka kama mutum akan titi ya sa kayan soja, maimakon abin da ka'ida shine su ɗauke shi su miƙa shi ga 'yan sanda, 'yan sanda su ma su miƙa shi ga kotu a masa hukunci, me yasa suke ɗaukan doka a hannunsu? Kaga sun wa mutum dukan kawo wuƙa, su wani sa'in an nakasa mutum, wani sa'in an zuba an jefa shi a kwata, wani sa'in an masa kaza. Kaga wannan saɓa wa ka'ida ne. Kuma shi yake jawo rashin jituwa tsakanin civilians da sojoji. Kullum sojoji suna ikirarin cewa musamman suka je yaƙi da 'yan ta'adda, civilians ba su haɗin kai, ba a nuna musu 'yan ta'adda inda suke, ba a kaza, ba a kaza. To ai ba zai yiwu ba, kamata a ce duk irin wannan abubuwan na doka, a ce yau kun ci zarafin ɗan, kun ci zarafin kaza, kun ci zarafin kaza. Shi yasa babu kyakkyawan alaƙa tsakanin sojoji a wannan ɓangare da kuma civilians a wancan ɓangare. Za ga ƙasashen da suka ci gaba, za ga duk inda soja ya shiga, in ma banki ne layi ne, za a ce shi ba sai ya bi layi ba, in ma asibiti ne za a ce ba sai ya bi layi ba. Idan za ga mutane suna cewa, "Ah, thank you, thank you for your service, ai mun gode da abin da kuke yi." Saboda me? Akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin su sojojin ƙasar military da kuma me, da kuma talakawa, ma'ana civilian da aka ce wanda ba sojoji ba. To amma mu a Najeriya idan saboda irin wayannan cin zarafuffukan da ake yi, wani ma zaka ga idan shi Allah Allah yake shiga ma aikin ɗamara ko aikin kaki, ba ma sojojin ba, saboda ya ga ce da zai taka wancan, ka gane ko? To shi yasa ya zamanto cewa musamman ga sojoji ya kamata manyan su a ce an zaunar da ƙananan sojojin, musamman wanda suke kan titi, a nuna musu ga abin da doka ta ce. Ba a yadda ku zo kawai don kun kama mutum ya sa kayan soja, tunda sa kayan soja ɗin haramun ne a dokan ƙasa. To ko da mutum ya sa kuma shi ba soja ba ne, kamata ya ƙa'ida ku ɗauke shi ku miƙa shi ga 'yan sanda, 'yan sanda su miƙa shi ga sojoji. Kuma wannan abin da ake na dukan mutane, gashi yanzu bidiyo ana ta yawo da shi, duniya tana gani. Yasa yanzu ana cewa misali shugaban sojojin Najeriya zai je Canada, an ƙi a bashi visa. To duk irin wannan abubuwan ne na sojoji suke yi, ba manyan ba, misali abin nan, abin da ake cewa ne bara gurbi daga cikin su suke yi. Za ga ba sa daraja civilian. Civilian ya kuskure sai ka masa hukunci cikin girmamawa, a kai shi kotu a masa hukunci.
Ba wai kawai akan titi a jefa mutum kwata, a taka shi, a sashi tsallen kwaɗo, a yi waye. Kaga wannan duk saɓawa ne da ƙa'idojin a ƙasa. Sannan mun shirin tsokacin mako shine wata ta zango, mun tattauna akan cin zarafi da wasu sojoji, wasu daga ciki, ba duka ba, suke yi wa civilians, musamman idan sun kama su da kayan soja wanda ba suka saka ba da izini ba. Mun tattauna akan me shari'a ta ce, mun tattauna akan kuma ba da kuma shawara ga su wannan sojoji. Insha Allah shirin zai takaita a nan, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.